والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقراب فريد داري على الإطلاق هاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Alhamdulillah, zan yi wani muƙarana ne a yanzu, misali tsakanin 'yan izala da wahabiyawa da salafawa da 'yan ɗariƙa. Wato duniya tana kallon kowa ba, kuma duniya alƙaliya ce. Idan mutum yana da ibra, idan mutum yana da tadabburi, to zai ga menene abin da ake nufi ne ma kwata-kwata. Misali, mu alhamdulillahi Allah ya azarta mu da son manzo Allah da damuwa da lamarin manzo Allah. Ba kowa Allah ya masa irin yadda Allah ya mana ba. Kuma ba ƙarfinmu ba ne, ba aikinmu ba ne, inaya ce, zaɓin Allah ne. To, a cikin zaɓin Allah nan, su yanda Allah ya yi musu ba irin namu ba ne. Shaumu ya ce, nafa anniyal asharara daha wa saƙali rijalu tuƙa wal ilmu rushd wal fawzi. An faɗi irin zaɓin da aka mana a bakin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kuma mun gani. Saboda zaɓin zaɓi shine Allah ya saka a cikin masoya manzo Allah. Masoya manzo Allah na isa matuƙa. Isa matuƙa shine hanyar da ake kai. Kwatanci ɗaya, duk malaman izala kaf idan da su taɓa wani janibi na manzo Allah, da wuya ka ji wani malami a cikinsu ya sai dai bakin, sai dai bakin. Amma mu gashi na misali, Allah ya saka khalifa sarkin Kano Sunusi ya taka ko ya taka ko an shimfiɗa guri da sunan manzala, malamin 'yan dariƙa sun tasan masa, wallahi tallahi kaman Halifa Sunusi in a cikin zubin dukiyan da Allah ya ba wa izala ne, wahabiyawa, in ce wanda suke kiran kansu salafawa, ba za su iya magana kansa ba. Wallahi za su ɓoye duk abin da yi, wallahi za a ɓoye.
Wallahi za a ɓoye. Amma kaga a ɗariƙa, saboda gadon kenan na soyayya akan manzo Allah ne. ‘Yan ɗariƙa su suka fi, ina jin mutum ɗaya ne na ji an ce ɗan izala ne wanda ya yi magana, amma duk ‘yan ɗariƙa ne suke jan hankalinsa, hakan ba daidai ba ne, hakan ba daidai ba ne, hakan ba daidai ba ne. ‘Yan ɗariƙa ne suke yi. Wannan kawai ya isa a samu tafarruƙan shattana ma bai na samawata wal ardi tsakaninmu da su akan annabi. Yanda su das ga abu gaskiya ne, amma sai su gum, kowa sai shiru, ba wanda zai nuna ma ya maganan haka ne. Amma mu in aka je jallayi ne manzala mu a wajenmu, jallayi ne, saboda babu tallan da manzala abin da ya sa muke ganin girman Shehu Ibrahim, wallahi saboda annabi ne, wallahi tallahi. Ba maganan mu'assari namu ubanmu, mu ce Shehu Ɗahiru misali, idan ya saba wa tafiyan da yake akan hadaran sai na Rasulullahi, wallahi za mu rabu da shi, wallahi tallahi za mu rabu da shi. Saboda an nuna abin, ana nunawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine ainul maqasidi, shine manufa, abin da ake nunawa kenan. To da Allah in izala, idan kaman Halifa Sunusi, halifa mai mulki ne, mai arziki ne, malami ne, yana da capacity masu yawa wanda Allah ya masa. Izala in su ne ya yi kuskure, na rantse da zatin Allah gum za su yi, in dai a cikinsu ne, ba za su faɗa ba. To Allah kenan ake nufi? Allah kenan ake nufi da wannan? Kaga idan Allah ake nufi, to lallai abin da ya kamata irin wannan ɗin sai a ja hankalinsa. In an ja hankalinsa, duk abin da Allah ya yi masa, duk da haka ba za a fasa jan hankalinsa ba, za a ja hankalinsa har Allah ya yarda ya gane abin da ake nufi nan gaskiya ne, sai kuma yi. Saboda shi ne training ɗinmu, shi ne training ɗin ahalul faidati, shi ne kuma gaskiya a cikin tafiya. Amma mun ga kwamacalan Sani Haya, mun ga na Jalo, mun ga duk sai sa haɗu su goya mara baya. Mun gani, mun ga na Gumi siyasa tafi sallah, duk suna bayan su ne. Bawan ɗaya wanda ba a bayan irin wa'innan suke ba. Duk abin da mutum ya yi, in dai ya shafi annabi Muhammadu, to sai wai kuma wai a haka ne yake cewa ba masu annabi. To me za ka iya faɗa? Suna ne na manzo Allah, saboda mun sani al'asma'u ya ta'assaru, suna tasiri ne da shi akan ko meye. Izala bala'i ne, wallahi. Izala bala'i ne, Allah ya kiyaye. Duk abin da ba annabi cikinsa, to abin sai a hankali. Duk abin da ba annabi a ciki, mu abin da Shehu Ibrahim ke cewa dawa'i ya da'i wahawa hubbi Muhammadun. Dawa'iya da'i, cutata ita ce magani. Magani na cutar, to cutar ita ce soyayya, kuma maganin ma shine soyayya. Hubbu Muhammadin, son manzo Allah. To kaga ashe an gama. Maganin ka na jikinka. Saboda sanin darajar annabi Muhammadu ne.
Shi yasa ake ganin kan mun fifita shi ya kai kolin da ba wanda ya kai. Dama akwai kolin da ya kai ba, akwai wanda ya kai shi ne? Babu. Babu. Waye kafi ka madahan zatuhu wasifatuhu Muhammadu fi'il alhamdi min hamdi Ahmadin. Alhamdulillah, ya kamata mutane mun su ƙara ganewa. Allah ya kiyaye, Allah taimake mu. Za mu shiga karatunmu na zama na 121 a cikin littafin shi Umar Futi ta gama da hullahu bi fadalihi. Mimma katabu sayyidina wa maulana qadil qudat Sheikh al-Islam Sharafuddin Ad-Dumairi Al-Maliki nafa Allah ta'ala bi nafa'ana Allah ta'ala bi ulumihi. Shawul Islam Sharafuddin Ad-Dumairi Al-Maliki ya fada, Allah ya amfanar da mu da iliminsa fi duniya wal akhirati, a duniya da lahira, dan muna magana akan tafriqi akan zikiri da aikin zikiri, amsan da aka bayar akan bayyana zikiri da ƙarfi da yin zikiri a ɓoye. Hairu zikiri zikiru lafi, afdalu zikiri qawlu la ilaha illallah bil jari, da khairu da afdalu. To Imam al-Ghazali da Ibn Hajar al-Asqalani amsan da suka bayar shine zikiri kowace tana ƙaruwa ne bi ƙadar itiqadi wan niyyati. Zikirin a bayyane ne, to itiqadinka da niyyarka, iktida'inka da niyyarka shi yake nunawa yafi bayyanawanka, duk yana tafiya ne ala mizani sawa'i. Amma waye irin mai zikirin? Zikirin kala-kala ne, ba zikiri ba iri ɗaya ba ne. Zikiri ɗaya, misali a zikiri ɗaya faɗan la ilaha illallah, amma yana da maratibu salasa. Maratibu salasa a kowane zikiri. A kowane zikiri za ka yi shi a maƙamul Islami, za ka yi shi kuma a maƙamul imani, za ka yi shi kuma a maƙamul ihsani. To masu maƙamul ihsani kujeransu daban, masu maƙamul imani kujeransu daban, masu maƙamul Islami kujeransu daban. Mutum ko yadda ko kare yadda, ga dalili. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Wanda ya zo da aikin alkhairi akwai mai lada 10 ila sab'a mi'ati dhifin, akwai mai lada 700, kaga 10 700 kuma aiki ɗaya ne. Ila abafi kasiratin, akwai mai lada ba iyaka. Kaga islamun imanun ihsanun ne, kuma aiki ɗaya ne. Ka ce la ilaha illallah shikenan kana da lada 10. Wannan kuma ya ce la ilaha illallah mai makamu yana da lada 700. Wannan kuma ya ce la ilaha illallah maqamul ihsani yana da lada ba adadi. In ka ce waye ya ce, manzala ne ya ce, manzala ne. Kuma karatun bai yi nisa ba, yana cikin arba'una hadis. Allahumma ka yi fahimta irin wannan fahimtar? Har sadakan kuɗi, ka ba da naira 10 sadaka, Allah ya baka lada 10. Ka ba da wani kuma a level ɗinsa ya ba da sadakan naira 10, sadakan kuɗi, Allah ya ba shi lada 700. Wani kuma ka ba da sadakan kuɗi naira 10 a baka abafu kasiratan. Maratibin na mutane ne, ba na yana tafiya ne akan martaba. Martaba. Misali, in sake dawowa, mutum ne yana da 100,000. A 100,000 sai ya ba da 10,000. Wani kuma Yana da naira 10,000 sai ba da naira 1,000. Wani kuma yana da miliyan 10 sai ba da miliyan 1. Duk ladansu ɗaya ne. Duk ladansu ɗaya ne. Mai naira 10,000 ya ba da naira 1,000, da mai naira 100,000 ya ba da 100,000 ɗaya. Mai haka na ce ko? Maratib ɗin dai. Da mutumin da yake da miliyan 10 ya ba da miliyan 1, da mai miliyan 10 ya ba da miliyan 1, da mai 100,000 ya ba da 10,000, da mai naira 10,000 ya ba da mai naira 10,000 ya ba da 1,000, duk ladansu ɗaya ne a wajen Allah, saboda kowa ya bayar akan kujeransa ne. Akan kujeransa ne. To shi kansa bayan hakan shi kuma akwai tafawuti na waye kai. Waye kai. In mutum bai gane haka ba, to zai gane ko a duniyance. A duniyance, ni da ni da kai da kai duk ma'aikata ne, amma ina level 13, wannan yana level 10, wancan yana level 6 misali. In muka fita aiki muka je aiki waje ɗaya, mun je ne duk an kwashe mu mun tafi daji. To muka tafi dajin ko muka tafi hotel muka zauna aka yi meeting. A meeting ɗin aka fito, kowa ya fito da irin aidiyansa muka dawo. Kuɗin da za a bani ba shi ne za a ba wannan ba, ba shi za a ba wancan ba. Kuɗi na ya fi, kuma duk irin mu ɗaya, karatunmu ɗaya misali, amma matakin ba ɗaya ba ne. Shi an yarda. Wannan shi ne abubuwan. Wallahi masallala da yawa akwai abubuwan da mutane suke gashi nan ko da yake jahilci ne. Jahilci, na ce jahilci ba na nufin kowa jahili ba ne. A da abin da baka san shi ba sunan shi jahilci. Haka abubuwan suke. To Allah ya kiyaye, Allah ya taimake mu. Alhamdulillahi al'alimu bil haqa'iqi wal umuri. Godiya ta tabbata ga Allah masani da haƙiƙan dukkan lamari alama hi alaihi yadda take. Wa badu, bayan haka faqad waqaftu ala ma saddara fi hadhihi al-awraq. Na tsaya akan abin da aka rubuta cikin wannan warƙa, wata amaltu ma biha, na lura da abin da ke ciki. Mimma azaban wa azaba waraqa, mimma azaba cikin abin da yayi daɗi, waraqa ya ƙayantar kuma. Wa ma fi min alfazi, da abin da ke cikin na daga lafazai alhasanat na masu kyau, alfasaha na fasaha, wala hadisu sharifa da hadisai maɗaukaka as-siha lafiyayyu masu inganci, wa jawabul aimatul alam da maganan da malamai suka amsa, aimatul alam ulama din, malaman addini na musulunci, wala shakka fi sihhati ajawibatihim, babu makawa cikin ingancin abin da suka amsa na fatawan wa'innan malaman. Na faɗa na Ibnu Hajar al-Asqalani, na faɗa na Abu Hamid al-Ghazali, na faɗa na Ibnu Hajar al-Asqalani al-Haythami. Na'am, ya ce wa ma zakaruhu, da abin da suka ambata, wa naqaluhu suka ciro, wa harraruhu suka raire shi. Wa nasallahu ta'ala, muna roƙon Allah husnul hatimati. Kaga tahzibat ne. Bayan sun amsa sai malamai su kalla da mizanin shari'a, mizanin shari'a haka ake kallon abu. In mutum ya ce wayancan su wahabiyawa sun ce kukan bambancin zikiri 'yan ɗariƙa da Kukan kare ba bambanci. Eh, dan yawuna ne suna haushi ne. To amma ƙa'idan sufaye, duk inda za su tafi da wuya su ce maka ka kafirta, sai dai su ce maka wannan maganar tana iya jan ƙa'iluhu an ya ƙa'afil kufuri. Yin haka na sanya masu irin wannan magana ya jefa su cikin kafirci. Amma in manyan malaman duniya ne na yanzu, kawai sai ce maka kafiri, shikenan an huta, an wuce gurin, duk abin da za a yi. Kuma abin da ya sa wani lokaci ma in ka duba raddin sufaye, ka duba Shawahidul Ilahiyya, raddin da aka yi wa Ibn Taymiyya, ka duba malaman da ke ciki raddin da suka yi, zaka ji an ce masa a yana da ilimi amma kaza ne da shi. Shawahidul Haqqi, ba Shawahidul Ilahiyya ba, Shawahidul Haqqi na Yusuf bin Ismail Nabahani, malaman duniya da suka mayar masa da martani. Malaman duniya, ba wai a malami 20, 30, a malamai ne na duniya wanda suka mayar masa da martani. Sunan littafin Shawahidul Haqqi. To irin wayannan abubuwan gashi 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 ga yadda abubuwa suke gudana, amma ba za ka ji an ce ma mutum kafiri ba, ba zai ba. Amma wayannan in aka ɗauki irin tafiyan wayannan tsula-tsulan kawai, to kawai kafiri, mushriki, mubtadi'i, su kullun rage al'umman annabi ake ta fama. Manzo Allah yana ƙoƙarin ɗinke al'ummar, su kuma suna ƙoƙarin sai an rage. Dan me, dan me, dan me? Ba za a yadda ba, kuma ba a shawara da su ba, a tsaban tsaurin ido ne kawai. Eh, ba shawara da su ba, tsaurin ido ne kawai, dole sai sun kafirta shine. Kuma har yanzu ba su iya tsayawa sun zauna sun fitar da kaza ɗin haka ya cancanta ba. Domin duk lokacin da ka ce mutum mubtadi'i, to ya sha bamban da kafiri, ya sha bamban da mushriki. In dai ka ce mubtadi'i, to a cikin addini yake. To mu suwaye? Mu kafiran ne ko mubtada'ai ne? Wani ya kamata a kira mu da suna ɗaya. In kafirai ne, to sunan mu kafirai, saboda haka ba ma cikin musulunci. In mubtada'ai ne, to muna cikin musuluncin amma muna da illa. Haka ƙa'idan ya kamata. Eh, haka ƙa'idan ya kamata. To kaga har yanzu ba su yi shawara ba. Eh, kuma ba su yi ba har tashin kiyama. Yadda suka zo a gigicen, a haka a gigicen za su koma. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Wa nas'allahu ta'ala husnul khatimati. Muna roƙon Allah kyakkyawan cikawa. Wani yu'amilana bi fadli. Allah ya mana mu'amala da fadalansa a hasanal mu'amalati, mafi kyan mu'amala. Fa innal faqira, shi mabukaci, lama anzalallahu ta'ala ilaihi min khairin, lokacin da Allah ya saukar masa alkhairi, faqirun mabukaci ne, mu'tarifun bil ajzi wa taqassiri, zai dinga itirafi bil ajzi da gajiyawa, wa taqassiri takaita. Shi kullum aka ce Abdul faqiri ilallah, ba faƙiri irin na duniya ake nufi ba, mai bara da roƙo ba shi ake nufi ba, faƙirin ilallahi ne. Shi a ƙa'idar sufanci ana son kowane abu ka kalla Allah ne yake maka, la hawla laka wala quwwata. Baka da dabara, baka da ƙarfi, ka san abun minallahi ne ilallahi. Kuma haka ne, idan kuma imaninka bai kai haka ba, to baka samu cikakken tauhidi ba. Wannan shine a karatun a sufanci. In mutum zai shiga tarbiyya, Yake karanta Allahumma alaika mu'awwali wa bika malazi wa ilaika iltija'i wa alaika tawakkuli wa bika siqati wa ala haulika wa quwwatika i'timadi wa bi jami'il majari ahkamika ridai wa bi iqrari bi siryan liqayyumiyatika fi kulli shay'in daqqa aw jalla an ilmika wa qaharika hatta lahazata sukuni ina ciki. Daura kai ne da tauhidin Ubangiji, saboda komi aka zo ma ka yadda da shi. Eh, komi aka zo ma da shi ka yadda da shi. In wannan ka san shi a sufanci akwai addu'an da Allahumma ij'al ata'a ata'an wa man'an ada'an. Allah ka sanya bayarwa bayarwanka bayarwanka ne, haninka ma bayarwa ne. A sufanci haka mai. Allahumma ajal ata'a ada'an. Allah ka sanya bayarwanka kyautanka kyauta ne, wa man'an ata'an, hanawanka ma bayarwa ne. Ya ɗan izala zai ji da wannan? Ba a baka ba ka ce an baka. Ya ce kai yana kai dai a bashi kawai. To abin da ake nufi da man'an ita'an, hanin bayarwa ne, domin zai yiwu a baka ka shiga fasikanci. To hana kan bayarwa ne, kyauta aka yi maka ta gaiba, shi ake nufi. Eh, an baka, an baka, an hana ka kuma an baka. Sai an hana ka amma an baka. Hana kan da aka yi, an hana ka ne, an riƙe ka don kar ka zamo fasiki fajiri mutumin banza. To ashe wannan rashin bayarwan da ba a baka ba a zahirance, bayarwa ne a gaiba. To wayannan ne ba mutanen kirki ba. To da Allah ta ina ne mutanen kirki suke? Allah ke yi. In ba yarda an fahimci abin da ake kai ba, ba a bi hanyar da ake so a fahimta ba, to dole a ce iska na wahalar da mai kayan kara. Walaysa ahlan, mutum bai zamo ahali ba, li an yajula hadha majal, ya yawo ta wannan majal, wala an yafuha bi misli hadha maqal, kuma balle mutum ya furci da wannan maqal. Wala misadar zalika, ba kowa yake rubuta wannan ba illa lil imtisali, sai saboda gwaji. Ƙala zalika, faɗan wannan tamma wa kammala, ya cika ya kuma haɗu. Zikiri, mu aikinmu zikiri ne, kowa ya sani. Izala da ta kore zikiri sai ta dawo kuma tana ba da zikiri, ta yadda yi askaru. Mu kuma yi an ce namu ba haka ba ne. A'udhu billahi ne da bismillahi da waɗansu babu suwari da babu asar na hadisan manzo Allah da kuma addu'o'i wanda aka hadu, wanda kuma dukkansa duk sun fita ne a harafi guda 27. Nasu sunna ne, amma namu bid'a ne. Annabi bai yi ba. Nasu sunna ne, amma namu bid'a ne, annabi bai yi ba. Abin mamaki, abin yana da muguwar haɗari a cikin yanayin tafiya. Su dai ba su da kyakkyawan tunani ne ga al'umman annabi. Kamar izala mutajis ne. Idan kai ba ɗan izala ba ne, ban san wahabiyawa da salafawan wasu guri ba, amma idan nan namu na garinmu na fi sani.
Idan kai ba ɗan izala ba ne, dukkan wani alhairi in aka kawo toban da kai. A duniyance ba, ma'amala kawai. Da ku yi siyasa tare, a lallame ka a ce a haɗa kai. Ana samu to sai a ware. In aka ware kuma siyasa. In ka zo in kai ɗan dariƙa ne ya ce a ban da kai. Ba irin ku ake bawa ba. Ka ga ana ƙarfafa mutane kenan. Wannan shi yasa lamarin yawanci siyasa ya fi yawa. Da ɗan izala zai samu mulki yadda yake so. Farko farko zai ce ya tsaye da maulidin annabi. Duk abin da za a yi a tuna annaban nan to a cire. Zai kuma shine hadabinsu. Shine hadabinsu. Kuma ba zai yiwu ba, domin duniyar ta wuce ƙarfin haka kuma yanzu. Tunda aka yarda ko ka yi addinin ka yadda kake so, babu yadda za ka yi. Za ka iya lantar da wasu abubuwan amma ba zai yiwu ba, saboda annabin rana ne, in ya fito ba ya tare shi, kuma ya fitan ba ya tarewa, ba ya tarewa. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Wama katabu sayyidina wa maulana qadil qudat Sheikh al-Islami Shamsuddin al-Futuhi an al-Hanbali, shi ma abin da ya faɗa akan zikiri. Zikiri ɓoye, duk zikirin da aka yi shi a cikin zuciya yana da irin darajarsa, zikirul hafi kenan. Zikirin da aka yi shi a bayyane yana da irin martabansa, domin zikiri a bayyane darajarsa duk lokacin da ka faɗa da ƙarfi wani ma za ka tunatar da shi Allah yana nesa, ba sai a kusa ba. Za ka tunatar da shi Allah yana nesa, ba sai a kusa ba. Haka kuma zikirin ɓoye shi kuma akwai abin da Allah ya faɗa, ya ce man zakarani fi nafsi zakartu fi nafsi, wa man zakartu fi mala'in zakartu fi mala'in khairan min mala'ihi. Duk hadisai sun zo alladhina yajharuna bi zikri wa man wa ma hafiya. To abin da ake magana ƙuruƙurun marati ɗin shine mutumin da yake zikiri da ƙarfi. Yin zikiri da ƙarfi, malaman sufaye doktoci na zuciya sun ce ya fi saurin keta hijabi. Shi kuma ɗan adam a cikin hijabi yake da'iman. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa annasu niyamun iza matu intabahu. Annasu niyamun, mutane bacci suke, iza matu intabahu, lokacin da suka mutu to kuma sai su farka a baccin. Kaga abun sai ka gan shi kamar munqalibun. Annasu niyamun, mutane bacci suke, iza matu intabahu, idan suka mutu sai su farka. To abin da yake faruwa, farkawanka daga baccin duk lokacin alhairin da ya kamata ka yi ne, ka yi banza da su, baka kira Allah a lokacin ba, baka yi komi ba. Kaga sai ka ina ma la'alli arju wa amilu salihan fi ma tarakt. Ya ina ma da zai yiwu Allah ya dawo da ni baya, in dawo in jona in gyara. Ya ce kalla inna kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihi barzakhun ila yawmi yabasu. An gama. Wannan shine. To farkawanka ka yawaita zikirin Allah a kowane lokaci, to shine mafificin riba a rayuwa. Shine wala tamuta illa walisanika radabun bi zikrillah. Kar ka yadda ka mutu sai harshenka ya zamo ɗanye da ambatan Allah. To ɗanyen da ake nufi ba ɗanyen ma'anawi ne, wato kasaratu zikirillahi shine ake nufi da ɗanya. Kasaratu zikirillahi, yawan ambaton Allah.
To yawan ambaton Allah jikinka zai ɗauka, to har sai a rubuta ka mina zakirin Allah kasiran wa zakirati. Nan kuma me aka yi? Sai aka ji Allah ya ce addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Doktocin ɗariƙa abin da suka faɗa kenan. In akwai wanda zai iya Musa, ya Musa, ya ce ba haka ba ne. A akwai, ai a faɗan ajiji jiki dai, sai mu dawo mutum da dalilan da sai mun dangana shi da bango, ba da zai iya yi. Ai sun ce zikirin bayyana shi ba dalili. Imam Suyuti ya fitar da hadisi 37 na bayyana zikiri, iya nasa, iya nasa. Domin sai ka tafi, ka tafi, sai ka ga an zo da abin da an ƙara ya wuce hakan ma, sai ka haka abin yake, haka abin yake. Eh, da ai shi kuma karkace wai sahabai ba sani ba ne aka yi kaza, ai ba haka ilimin duniya yake ba. A zamanin sahabai waye tafsiri, ya rubuta tafsiri? Shi kuma abin da ka haddace da ka ya sha bamban a cikin malaman duniya gabaki ɗaya, in ce Larabawa ko in ce sahaban manzala wanda suka ɗauko addini, wanda babu wanda ya kai su fasaha, babu wanda ya kai su fasaha, saboda yadda suka naƙalci abubuwa wajen manzala. Eh, ba rubutu suke ba, aksarin su ummiyai ne, ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. Ga irin rubutun saye muƙarmi ɗin, in ka kalli rubutun sahaban annabi a zamanin manzala, rubutun sahaban annabin wanda ƙwararru wajen masu iya rubutu na wayewa ma, sai na Aliyu, Mu'awiya bin Abi Sufyan, ba su da yawa masu iya rubutun a irin na rubutun zamaninsu, kuma da ɗigo a sama, ko ƙa da yaya biyu a sama, ko ƙa ɗaya a sama, fa a ƙasa, ko wata ka bi 70, maimakon iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu. Wani ya karanta ƙur'ani ya ce ataka bi abdin wa ataka bi 70, kuma daidai ne yayi, saboda bai san digon a sama yake ko a ƙasa ba, saboda a lokacin ba digon ba komai. Amma su sun gane me annabi yake nufi, kuma ba rubuta mana yadda abin ya zo ba. Misali a ce gashi an yi tafsirin Alƙur'ani a wancan lokacin, domin tafsirin Alƙur'ani shine at-tafsiru bi ma'ana at-tawdihu al-bayan, ya za a yi a gane. Duk abubuwa irin wa'innan. Saboda haka lamari idan ana tafiya ilimi yana yawa, yana buɗuwa, ana ƙara gane maganar manzala. Ai fassarar maganar malam ga mai muktasar. Ina jin maganar mai muktasar a cikin littafinsa Mukhtasar Khalil, magana na malamai ne ba maganarsa bai wuce guda huɗu a ciki ba, amma gashi ya bawayi duniya. Maganarsa, zallan maganansa bai wuce ƙwaya uku ko biyar ba, na manci adadin, amma bai kai bakwai ba. Maganarsa nasa na kansa, duk magana malamai ne. Ga Aliyu Sabuni lokacin da ya rubuta tafsirinsa, mai sunan tafsirin? Na?
Domin hakan da ya sa tafsirin.
Akwai sunansa, kasan da ya yi Wahabiyawa sai suka sashi a gaba.
Saboda ya yarda da falsafan wasu abubuwa. Zainun sun shiga masa sun ta lokacin na university an soke shi, sai raddi ya dawo da shi, ya yi kace-kace wa Albani, ya yi kace duk littafin da suna hannuna. Eh, ina biyu Zaria a lokacin na sami littafin raddin Kashifu Shubahat fi raddi ala kamar su, amma Kashifu Shubahat yana cikin labarari na. To irin wayannan abubuwan maganan su sai ce duk tafsirin da ya yi gabaki ɗaya ba maganan shi ko ɗaya. Ce magana kaza ya ce na ɗauko shi ne daga waje kaza, kaza na ɗauko shi daga waje kaza, kaza na ɗauko shi daga waje kaza, kuma ba dalilin yadda za a yi. Amma ka san su isa matuƙan ba wahabi in ya ce maka ai malamin sufi ne, to shi kenan ya yi shekara afu. Ya isa an gama rafu. Kaga rashin adalci ai ya kai. Eh, Allah ya kiyaye mu. Yana cewa Alfutuhi Alhanbali na fa'ana Allah ta'ala bi ulumihi, Allah ya amfanar da mu da ilimansa duniyan ukhra fi dunya wal akhirati. Alhamdulillah. Shi kuma abin da ya ce kaga can na adduma ne, sai ce alhamdulillahi alladhi bi yadihi al-fadlu, godiya ta tabbata ga wanda Allah ya sanya fadala a hannunsa, yuti man yasha'u, Ubangiji yana ba da fadalansa ga wanda ya so ne. Amma badu faqar ra'aytul jawaba, na ga wannan amsa ma su'ali min Allah ziyadatan in'ami, wato tare tambaya na daga Allah na ƙarin ni'imta, kama a fada sadatuna, kamar yadda shugabanninmu suka ba da fa'ida, wa ulama ana malamanmu, wa mawalina shugabanmu, qudatul qudat, qadatul qudat, alƙalin alƙadai, wal mashayikh islam da shehan musulunci, matta Allahu bihi la'an'amu, Allah ya jidda mu daɗin al'umma, wa da khalahum, Allah ya shigar da su, wa iyana ya shigar da mu bijan aljannati bisalami, mu shiga aljanna da aminci, amin. Wallahu subhanahu wataala, Ubangiji lil ghuybi allamun wa tamma wa kammala, Ubangiji shine al'allam masani, wa tamma ya cika, wa kammala ya game. Wa badu, bayan haka, faini aqulu, ina cewa lamma talatu ma kataba, lokacin da na duba abin da aka rubuta fi hazi sahifati, a cikin wannan takardu, min aqwalil ulama alami, daga cikin maganganun malamai masana, allazina ajaru fiha, wanda suka samu lada, li bayanil haqqi, maganan gaskiya, a kalamul alam, marubuta masana, jazahumullahu anna khairar jaza'in, Allah ya musu sakamako na min daris salami, daga daris salami. Faqabaltuhu, sai na kaba, wa qabaltana, wa qabaltuhu, na karɓa, wa qad asabu fima ajabu, sun amsa cikin abin da suka dace, wa ajadu, suka kyautata, fima afadu, cikin abin da suka samu fa'ida, wa an amu, suka ni'imtar, fima an anu, cikin abin da suka gane. Wallahu biyadihi al-fadlu, Ubangiji fadala na wajensa, yuti man yasha, kuma yana ba wanda ya so. Wa kamula, lamari ya cika. Shi ma abin da ya faɗa kenan na Alhambali, ga na shi kuma Ad-Dumairi Al-Maliki, ga abubuwan da suka faɗa. Fi Lawaqi al-Anwar al-Qudusiyya, a cikin Lawaqi al-Anwar al-Qudusiyya, wa qad waqa li Junaidin, an samu wata waƙi'a da ta afku ga Junaidu, bi annal imama Ibn Shuraih, akwai shugaba Ibn Shuraih, kala ya ce, inna rafa'a aswatukum bi dhikri, daga muryarku wajen zikiri, yuzi halqana halqatina, yana cutar da da'iranmu. Faqala lahu, sai shi kuma ya ce masa, yan bagi mura'atu aqrabu tariqaini ila Allah ta'ala, ya kamata a kiyaye mafi kusancin hanyoyin guda biyu zuwa ga Allah. Qala Ibn ya fada ya ce, faiza wajaba muratu dariqatina, tun ya kamata a kiyaye ai hanyar shine karatun Alqur'ani, abin da shi yake nufi kenan shi maganin Shuraihu. Mu kuma zikiri da zikiri da karatun Alƙur'ani wanne ne ya fi? Shi abin da yake faɗa ƙira'atuna, shi ya faɗa Ibn Shuraihu cewa ɗaga zikiri, yin zikiri da ƙarfi yana ɓata musu darasin karatun, suna karatun Alƙur'ani. Shine shi kuma ya ce to a sanya mura'a a tsakanin wannan. Wanne ne ya fi? Faƙal Junaidu, sai ce, wa ma alamatul qurbi, me alaman qurbu, kusancin da kuke samu da karatun Alƙur'anin ku da zikirinmu da karatun Ƙur'anin ku? Qala Ibn Shuraih, sai Ibn Shuraih ya ce, an yakuna al-galiba alaihi shuhudul haq, mafiya yawa shuhudul haqi, suna shuhudi ne na Ubangiji. Faƙala Junaidu, sai Junaidu ya ce, haza alaikum la lakum, wannan bala'i ne a gare ku, ba kun samu abun ba ne. Alaikum la lakum, shuhudin da kuke yi alaikum ne la lakum. Sai ya ce, innama huwa muqamu ahkamud dinillahi ta'ala, wannan muƙami ne na hukuncin addinin Allah, lallaha ba muƙamin Allah ba. Kun gane? Ba muƙamin Allah ba ne, a shuhudi daban, sanin Allah daban. Ba an fito ƙuru-ƙuru kenan, ta nan ne ake cewa mu kafirai ne ayi. Saboda karatun ya fi ƙarfinsu, to ba za su iya ganewa ba, amma za kuna ji na a duniya. Faƙala Ibn Shuraih, sai Ibn Shuraih ya ce, nuridu halatan ya ƙaul imtihan, muna son a jarabce mu da mu da ku, a yi mana imtihani. Faƙala Junaidu, sai Junaidu ya ce, ya fulan, ya kai wane, kace kama ce ya kai Imamu Shuraihu, khuz hazal hajar, ɗauki wannan, kai ɗauki wannan dutsen, waliki fi hadarti haula al fuqara, ka jefa shi a tsakanin wayannan masu karatun Alqur'ani. Fasahu kulluhum, sai suka bar karatun kuma suka yi ihu. Ka gani? Ga tun da karatun Ƙur'ani kuke, ya aika musu, sai gabaki ɗaya sai suka rabu da Allah, kaga shuhudi bai samu kenan. Sai suka yi ihu, kaga an yanke kenan, mun kadi. Kuma ko da gwada ne yanzu. To ai har gobe abin yana ciki, to bari ka ji namu yadda yake bambanci da nasu. Sai ce, waliki fasahu kullum, sai suka ihu. Sai faƙal Junaidu ya ce, ya fulani, huz hazal hajara, ka ɗauki wannan dutsen, Fi hadarta haula al fuqara'i, ka komar da shi wajen wayannan fakirai. Fasahu kullum, sai suka ce Allah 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 Allah, suka ci gaba da kira. Eh, yanzu ka jefi dan mai zikiri ce maka zai ce la ilaha illallah. Ka gwada. La ilaha illallah zai ce. Ai Allahun ake nema tabbatar. To shikenan, shi kuma huza hazal ajari waliki baina haula allazina yutaliuna ilma, ka jefa wa masu karatun kalo su ce haramun alaika. Yin haka haramun ne. Yin haka haramun ne. To hijabi ya shiga. Eh, ba kira Allah ba. Ta kaga shuhudi ne. Saboda haka wannan kuma Allah za kira mubasharatan. Eh. Allah yake yi, Allah yake yi. Eh. Allah yake yi. Faqala Ibn Shurayh, sai Ibn Shurayh ya ce alhaqu ma aka. Gaskiya na tare da ku, yana tare da kai ya Aba Qasim. Wa kana Sayyidi Ali al-Khawwas, Sayyidi Ali al-Khawwas rahimahullah ta'ala ya kulu, yana cewa min alamati tarjihi zikri, yana daga alaman rinjayen zikiri na Allah ala qira'atil ilimi, akan karatun ilimi. Sikalahu alal insani, shine nauyinsa a wajen mutum. Eh, karatun ilimi da zikirin Allah bambancinsu akwai nauyi. Wahuwa ya tsali fi ruhi, shi wannan yana itla'insa a ruhinsa. Wa hiffatu zikirin ta'ala, da kuma rashin nauyin zikirin a bakinsa. Fa innal mushrifu alal intiqali, mai dubawa a cikin wannan intiqali min hazar dar, yajibu alai istignamun, ya kamata a samu ganima ma huwa al-afdalu, abin da yafi. Falau kana ta'allumul masail al-fiqi, da neman ilimin fiqi da nahwu da usulu shi yafi, lama saqulat ala lisan al-muhtad. To da in ya zo mutuwa da harshensa ba zai nauyi ba wajen ihtar an zo karɓar ransa. Karatun yake zubawa, abin da ake nema la ilaha illallah shine. Eh, walullahi liƙasar amalihim, saboda ba su da dogon guri. Kanu mutadirin fi kulli waqatin, kowane lokaci suna kawo komi abun a kusa ne. Wannan Alil Khawas kenan. Shi kaga bambancin sa da Junaidu, da duk magana ɗaya ake kawa ana nuna maka harshen. Kar ka zamo ka nauyaya har da zikirinka da duk za ka yi na ulumu da sauransu, faɗar la ilaha illallah ba shi da sakal, ba nauyi. Amma magana iliminka in ka fara ƙala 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 ƙala, wannan za ka samu nauyi, amma la ilaha illallah bai da nauyi. Kalimatani hafifatani ala lisani saqilatani fil mizan, subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, la yadurruka bi ayyihin badat. Kaga natija an yi fiɗa har wutsiya, an fitar maka da natija. Abinda ya rage ka, in ka gane ka gane, in baka gane ba ma to kujeranka kenan. Amma rashin ganewanka ba shine ƙurewan ilimi ba. Wa zakara Sharani aidan anna Mala Abdul Latif kabirun muftin, yana ba da manyan masu ba da fatawa ne fi Madinatu Turina. Safi ibdal majalis zikiri, wata ran sun tafi dan a ɓata wajen wani guri da ake majalisin zikiri.
Al-muta'alliqu bi Sheikh Umar, wanda wajen da Sheikh Umar yake zaune kenan, fi Jami'il Kabiri, a wani babban guri. Ina jin a ce dan izala sun zo za su kori yan zikiri kawai. Eh, misali waƙala sai ce almasjidu innama ju'ila bil asalati lis-salati. Ka gani ko? Masallaci an yi asalinsa an gina shi ne don sallah. Wa kana yahduru zalika al majalisi, yana halarto wannan majalisin nahwa 5000 nafsin, sama da mutane 5,000 suna zuwa. Faƙala Sheikh Umar, sai Sheikh Umar ya ce, faiza zakarna bi hafadh sauti tamna'ana min zalika, idan mun yi zikiri ba mu ɗaga murya ba, wannan yana kuna hana mu don haka. Faƙala la, sai ce a. Faƙala Shehu Umar, sai Shehu Umar ya ce, ma'ashar fuqara, ya ku taron fakirai, afazu aswatukum bi zikri, ku kiyaye sauti, ku ɗaga sautin ku bi zikri. Wa man qawiya alaihi, wanda ya fi ɗaukaka ware da rafa'u sauti ya jawo ɗaga murya, falyarduhu, ya mai da shi, wal yaktumu, ya ɓoye shi mastaɗa gwargwadon yadda zai iya. Fafalu, sai suka kata. Fahamilu min zalika majalis fi zalika al, daga wannan lokacin sai aka ɗauki daga wannan lokacin na hamsa mi'atin nafsun marda, aka samu mutane 500 wanda ba su da lafiya saboda ba su ɗaga muryansu ba. Wa tarakat akbada, sai kuma na zukatansu suka ƙoƙone, nahu 14 nafsan, wato zukatan mutane, ko in ce akabadu ko hantan mutane 14. Wa harajat min ajnabi, har ya fita gefen su, famatu, sai suka mutu. Kala Shehu, sai Shehu ya ce, mimman hadara, wanda suka halarto, fajassasat biyadi ala akabadi, sai na yi bincike a cikin jikinsu, fawajattuha mashawiyatun, gabaki ɗaya sun soye, muharrakatin, sun ƙone, kalkabidil mashawi alal jamri, kaman dutse, kaman ɗanyen hanta da aka sashi akan wuta. Fara salashaw ila mala Abdulladif, sai koma ya tura wa Abdulladif, mala Abdulladif wa jama'atan, da jama'a, wa kala ce, hal ya ƙulu aqilun, mai hankali zai iya fada, inna misal haula allazina, irin wa'inda suke wannan mata wallahum, abin da suke aikata, taf'al fil mauti, wanda suke aikata wa dan mutuwansu. Fa ko fadabakat daran, sai fadabakat dara mala Abdul Ali tilka lailata alaihi, sai su kuma gida ya faɗo musu akai, wa ala auladi, da 'ya'yansa, wa iyali, da iyalansa, wa bahaimihi, da dabbobinsa, wa gilmanihi, da yaransa. Falan yusalli minhum ahadan, duka ba ɗaya da ya rayu, wa matu ajma'una, gaba ɗayan suka mutu saboda tunkaran hana zikirin. Wa kana yawmal mashhud, ranan da yake mashhudi fiturin a wannan garin, fa'alima annahu yanbaghi li talibal ilm, daga nan ne masu neman ilimin suka sani an ya taladdafa fil ibarati lizakirina, su ji tsoron zakirai, su kyautata, su masu biyayya. Eh, wala ya kuma alaihim, in ba haka ba to tashin kiyama za ta zo musu, kai kiyamatin alaman ya kharaju min addini, irin kiyaman nan wanda zai fitar da mutane daga addini, Allah ya kiyaye. Bal fa'alahu zalika, daga wannan ya kamata yan bagi an yankara mutum ya inkari, li'annahu bal filuhu, Aikin haka yan bagi an yunkara li'annahu kalmani min addini. Yin inkari ka hana mutane zikirin Allah, to kaman ka hana mutane addini. Walau istahdara azamatullahi, da ka gane girman Allah, lamasta da an yantika bi kalimatin wahidatin bi zakirina, da ba za ka yi magana mummuna wa zakirai ba. Falazim ya akhi, kai dan uwa, ka lizinci mahallar zikiri, ka dinga lizintan gurin da ake zikiri. Wansur ashabahu, ka taimaki masu yin zikirin, bid dariqi shar'i, ta hanyar shari'a, ikraman lillahi, don girmama Allah, wata aziman lahu, don buwayanta Allah. Wannan maganan kalamu Sha'rani, Imam Sha'rani ya kawo cikin littafinsa. Dofi shari'i al'akhar, a cikin wani shari'i, Aqrabul Masaliki, na Aqrabul Masaliki li mazhab Imam Maliki, warada, ya zo, laysa ahadun abghadu inda Allah, babu wanda ya fi zama maƙiyin Allah mimma kariha zikir wa zakirina, fiye da mutumin da yake ƙin zikiri da zakirai. Wa qala ba'd kalami, bayan abin da ya ce, kad warada, ya zo, ma yadullu ala azami fadl zakiri wa zikiri, Allah ya nuna fadalan zakiru da zikiri. Wa bagadallahu ta'ala, Allah ya ƙi manya bugudu zakiri na wanda yake ƙin zakirai. Wa qala ba'da kalam, ya sake faɗa, warada man adani, ya zo man adani, duk wanda ya jayayya da ni ɗaya, ma'adi zakirina, shine mutumin da ya yi gaba da zakirai. Fa na'uzu billahi, muna neman tsarin Allah, min bugu da ahlillahi, da ƙin mutanen Allah, almashgulina bi zikiri, wanda suka shagala da ambatansa. Wa darurati, shi kuma darura, man yazkuru almun'imu alayka, wanda kake tuna la mene ya mesho Ibrahim ke cewa la tafrahan bi an umin aqalta. To yake cewa wa darurati man yazkuru mun'imi alayka, ka dinga tuna wanda ya ni'imtar a kanka. Ar-ra'ufu son shi, wala yabghudu zakirahu, amma baka kin wanda yake ambatan shi, illa la'imin wa shaqiyin, mai tuna Allah, mai ambatan Allah da ni'imar da Allah ya masa, in ko baka so shi ba. Wa kaifa yukrahu man fi qalbi iman, ta ya zaka ki wanda zuciyarsa akwai imani? Zakara kalimatu tayyiba, ya amaci kalma mai kyau, la ilaha illallah, wa kalamu tayyiba, la ilaha illallah, wa qawlu sadida, la ilaha illallah, wa qawlu sawabi, la ilaha illallah, wa kalimatu taqwa. Aikinsa kenan, amma a ce baka yi daba baka so su ba. Allah ya kiyaye. Bayan duk maganan malamai ya gabata, sai ya ce fi hazal maqami. To a wannan gurin ne zaka san ɗan izala da ɗan ɗariƙa a bakina kenan ni. Eh, tunda shi zamanin su ba izala. Yawa, to mu kuma a zamanin mu da mun karanta a babin hikaya, to a yau ne zaka gane bambancin ɗan izala da ɗan ɗariƙa. Ɗan ɗariƙa zakirun lahi ne, ɗan izala kuma mubgidun ne, mai ƙin zikirin Allah ne. Akwai wanda yake musu? Ko za ka zo ka samu masallacin 'yan izala ka ce zakiru? To amma mu kuma ka ce zakiru daɗi muke ji. Amma shi in ka ce masa zakiru, limamin ɗan izala ka ce masa zakiru, ka ɗan kashe murya, ka ce masa zakiru, to sai an yi bala'i. In ya raina ka sai ce zai kai ƙaranka. Idan ka kira shi da mummunan suna. Kaga wannan kawai an gane 'Yan hannun dama ne, ashabu shimali ne wa ashabul maimana. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Daga wannan da ka gane min kalamar rijal ma ya tsulu janibu ko abin da nesa ya tsawaita. Waƙar zakarna fi kitabuna, mun faɗa suyufu sada, wato takobin arziki, ma ya shifil galil, abin da zai warkar da al'alili mai kishin ruwa, wai ruwa galil, ya kosar da mai kishin ruwa, ya shifil alil, ya warkar da marar lafiya, wayar galil, ya kosar da mai kishin ruwa. Faraji in shita, ka je ka duba za ka gani. Wa fi hadal qadari kifayatun, nan ma ya isa li kulli man lahu inayatun, daga duk wanda Allah ya masa inaya. Wa ma gairuhu, waninsa, fa kama qala fi maulana subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Ubangiji ya ce ne, wa man lam yaj'al lillahu lahu nuran fama lahu min nuri. Duk wanda Allah bai sa mara haske ba, to bai da shi. Allah ya kiyaye. Wallahu ta'ala al-muwaffiqu bi mannihi lis-sawabi wa ilayhi subhanahu al-marji wal ma'ad. Allah ka taimake mu. Haka izala take. Izala ga yin tsiya ce. Eh, abin da sake faɗa shi zan sake faɗa a ƙarshe. Yanda Allah ya yi wa Halifa Sunusi quality, yanda Allah ya ma Halifa Sunusi dukiya, arziki, yanda Allah ya yi masa karɓuwa na al'umma, yanda Allah ya yi masa jamala zatiyan, yanda Allah ya yi masa ilimi both sides da waɗansu ma wanda baka sani ba, ya taka sunan manzala, an jawo hankalinsa ya cire, kuma duk 'yan ɗariƙa ne suke kai marhari. Ɗan izala ɗaya na ji wanda aka ce ya kai marhari ya yi magana akan wannan. In ba Allah muke nufi ba, wallahi tallahi ba yadda za a yi. Amma izala duk wanda ya yi sani waye Rijiyar Lemu ya buga, kowa ɗan izalan ya jayi gum na garinku akan iyayen manzala Jalo Jalingo ya buga, kowa ya jayi gum. Wannan jakin kan shi ai dama gaba ɗaya ma shi a cikin burtsatsun ma fir'auna ne. Eh, sai ya taɓa su tukuna suka dawo suka yaƙi. Iyaka na budu ne. Eh, Sani Haya kuwa ya sha bugawa, ba abin da za ka ji sun faɗa ma dama ya shafi annabi, ba wani wanda zai ce komi. Amma mu tarbiyyarmu, ko Shehu Ɗahirun ko Shehu Ibrahim ne ya kauce wa manzala, ba za mu bi shi. Ko Shehu Ibrahim ba za mu bi shi ba, eh, saboda shi ya mana tallan annabin, shi ya nuna mana annabin, shi ya sa muka ga girman annabin, domin ya faɗa mana ga shi ya tafi Madina ya kalli ina ma ya kalli gurin da annabi ya kalla ko a iska ne don son annabi, ina ma ya taka, ina ma shine kofin shan ruwansa, ina ma shine turbatun alihi, ina ma, ina ma. Duk yana nuna mana ne, yana dasa mana son annabi. Saboda haka sai kuma ya zo ya kauce wa annabi, to me amfanin min shi? Ashe kar ka jawo shi dan izala da ba abin gumi, ba tallan annabi ya nuna muku ba, iskanci ya shige, ba annabi ya nuna muku ba. Babu wanda ai an yi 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 postansa, an yi a sayar ya gagara sayuwa, ba wanda ya sani, saboda aikin bai kai nan ba. Ya yi a hazabuwal auradu, ya yi malaman suka.
A takfir in kaga za ka gan shi yana nan. Har ya faɗa a karanta masa abubuwa shi ma dan a turo masa lada kafin a fara karantawa. Duk ya yi shi kenan ya watsar. To irin wayannan abubuwan in kuka duba sai ka gane kawai izala an gina ta ne akan son zuciya. Kuma magana ta ta ƙarshe, zan dan zatin Allah, ka taɓa ganin malamin izala
Babu.
Malamin izala mai ilimi, amma zai yi magana akan ilimi gaskiya yake son tsantsar ya tsaya da ita, ya zauna lafiya? Sai ka sami cikakken mara kunya zai zagi uban wannan, ya shigar da wannan wuta, ya ɓata wannan, ya ƙaryata wannan, to sai ya ji tsoron shi. Shikenan sai a ce wa huwa min al-muqarrabina, sai ya dawo cikin majalisa kubra Ibrahim al-Halli wa Naqadi. Wannan fa shine izala. Wannan ita ce izala, kar ka rage. Duk wanda ba zai iya rashin kunya ya zagi uban wanda ya ga dama ba, to wallahi tallahi duk ilimin ka sai dai ka mutu da talauci. In akwai wani saɓanin wannan mizanin ko na yi ƙarya a kai, lala ɗan taimake ni a faɗa mu. Ni kuma lissafa wane da iskanci ya kai level kaza, kuma in faɗi dalili. Hassani ya haya, Sa'idu Jingir ya fi shi ilimi. Ka san me yasa ya kai wannan kujeran? Shine ya zage dantse ya tsare Sama'ila Idris lokacin rikicin cin kuɗi, wallahi tallahi. Kuma ka ɗin na hannuna, na ce musu har yau in mutum yana musu ya kai ni ƙara, dan na da shi. Na da shi, yana hannuna. Waƙen duk da ya faru yana hannuna, na sani ina da su, kuma na babbaza su saboda ko da a yi mata ya sara, su ga mata ya sara kuma. Wannan shine, amma ya sani ai bai kai Sa'idu Jingir. Amma zallan Sa'idu Jingir Sama'il Idris ne na atan binatin da rashin kunyarsa da cin mutunci da kafirtarwa, kamar shi wannan daga baya ne, shi kuma da ya taso sai ya taso da jahilci. Jahilcin saboda da wannan ihun jahilcin ya ci uban wannan, ya ci uban wannan, ya zagi wannan, ya yi kaza, sai aka ce babu kaman ka, babu kaman, sai ya koma. Wannan shine dalilin da kuma muna nan sai na faɗi dalilin da ya sa Sa'idu Jingir ya koma na'ibi kenan. Dalilin da kuma aka kawo Sambo Rigacikun na sani, aka dawo da shi ya koma na'ibi, shi kuma wancan ya koma sa'i. Wallahi da na sani, wallahi din na sani, kuma wallahi tallahi duk akan duniya ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba qala Allah ba, ba qala rasulullahi ba. Kuma suna ai yanzu an sake sa zare, an sa zare. To wannan duk akan duniya ne, ba maganan Allah ko annabi ba ne, babu. Shi yasa na fi shekara 25 nake cewa Sambo Rigacikun ni ina ganin ba dole ba ne. Ina jin kasaɗi na yi magana a kai, ba dole ba ne Sambo Rigacikun ya mutu akan izala. Dalili na tun rikicin wargajewan izala na shekaran farko 91, kaga shekara 33 kenan jalla. Tun wannan shekaran ya ce a gaya wa Ismail Idris a gaban Larabawa a gidan Shehu Abubakar Mahmud Gumi, ya ce a maida Sama'il Idris ya karanta Ishfa don ya san haƙƙin manzan Allah, domin baya ba wa manzan Allah haƙƙinsa. Wannan maganan kawai shi yasa wallahi tallahi har gobe nake ganin shi da daraja.
Wallahi tallahi wannan magana ce. To ai ka san Allah ya karɓa, ba ruwan Allah. Amma wannan maganan abin da ya faɗa kenan kuma a gaban Abubakar Muhammad Gumi da Larabawa wanda suka zauna a wannan taron su 17 ne.
Ban katse ka ba.
Na'am.
Ahmad Bamba ya aka yi?
Eh, na ƙarshe ba?
Ƙarshen rayuwarsa ya abin ya kasance?
Ba ka ji suna ta kokuwan korewa ba sai ya fito a aljanna.
Ai ba zai koru ba.
Haka ne su, a aikinsu kenan.
Ha ina ya shiga ai.
To irin wayannan abubuwan wallahi tallahi haka abubuwan suke. Amma in mutum ya gane ya gane, in mutum bai gane ba babu laifi, amma za mu faɗa. A zamanin mu aka yi, mun sani, kuma muna da shi a hannu, muna da shi. Kuma za mu dinga faɗawa duk yayan da ba sun taso za su mana rashin kunya, za mu gaya musu to ga siffan ubanka, ga siffan kakanka. Eh, muna nan mun sani, musamman na garin nan mun san su, mun san yadda aka yi, mun san komai da yawa. In muka fito da wani abu na Sama'ila Idris, yanzu haka na yi magana a kan Lidiya, yanzu haka sai hankalin duk ɗan izala ya tashi wanda ya yi shekaru irin nawa. Wallahi tallahi sai hankalinsa ya tashi. Wannan kuma su ne fa masu bin sunna. Eh, akan Saddam Hussein da yaƙin Gulf, duk wanda matar da ta auri mai son Saddam Hussein ta saku saki uku. Wannan ayan taya ne fa kai, ayan taya ta saku saki uku, malam ya sake ta. Wannan iskanci na izala, abin da izala ta yana duk su Bauchi da Kano da sauran, ai wallahi ba wanda ya san izala yadda muka santa. Wallahi ba wanda ya shi yasa tafrikin izala mu a gurin mun san izala ba irin sanin da ya suka akan biredi ga malam ta nemo akan biredi cidima aka ce ana wanke shi da gunki, saboda haka duk wanda ya ci ya fita daga musulunci.
Chidinma.
Wai da gunki ake kwabawa, ake wankewa. Muka koma sayan cidoma daga yan taya za mu riko shi a hannu mu zo da shi gida mana ci. Ba shi ne Tris Mesta na kusa da gidan Malam Muktari, kasan shi muka fi amfani da shi a lokacin. Eh, muna zuwa da shi, da aka zo aka yi masa yayyafin kuɗi, sai gashi na aka ce an gane, ashe za a iya ci. A lokacin an kafa Sunna Bread kenan. Za ka ce an gane, yanzu ba kowa in ya ci bai fita. To dan in ban da iskanci, ka ci biredi wai an wanke gunki da shi, ka fita daga musulunci. To in gunkin ka ci, ka fita daga musulunci.
To ba ka kashe gunkin ba kenan. Tunda ka cinye shi.
Wannan fa shine dukan da aka yi ta yi wa mutane. Allah ya isa, wallahi Allah ya isa. Eh, Allah ya kiyaye. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن مكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله رب العالمين. هاي.